Mu ba karnukan siyasa ku bane. Sannan wallahi sai mun feɗe kowane biri har wutsiya. Sannan sai mun tabbatar da cewa mun wayar da kan al'umma arewacin Najeriya akan su san abin da suke yi. Ba za mu zuba ido kullum ana kashe su, ana sace su, ana garkuwa da su, ana mai yara mata da matan su fyaɗe ba. Yanzu dole lokaci yayi da za mu nuna ma arewa alƙiblar ta gaskiya, wacce daga ita idan muka gama wannan yaƙi ba za mu sake yadda a kama wani ɗan gwagwarmaya ba, ba za mu sake yadda a ɗaura wani ɗan gwagwarmaya ko a kashe shi ko a ma rayuwar shi barazana ba. Wannan aikin da za mu ɗauko a halin yanzu shine aiki na ƙarshe wanda idan arewacin Najeriya
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi mai albarka, barkanmu da haka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi. Na san da dama duka mun zo ne domin mu ga yadda aka yi aka sace shugaban watan sojoji na Najeriya. To, kafin mu kawo muku wannan rahoto, bara mu fara da ɗan kaɗan daga wannan bidiyo da muka sa muku, inda za mu fara da shi domin mahimmancinsa, domin alaƙarsa da wato ainihin rahoton da muke so mu kawo muku na rashin tsaro a wannan Najeriya, wanda inda abin ta kai ta kawo ga baya ga mu talakawa da ake cutarwa, ake wannan rashin mutunci. To, ga shi nan abin ya kai ga har an fara sakaci na ana taɓa wato ɗaya daga cikin manyan jami'an tsaron Najeriya, wanda bai kamata a ce su ma sun fara shiga cikin wannan wato yanayi ba. Duk da dai muna zargin cewa to wai ko don kasancewan 'yan arewa ne su, tunda mu arewacin Najeriya an maida mu kaman bayi, ba abin da ba a mana wulaƙanci, kuma duk wannan iskanci na rashin tsaro da kuma barin 'yan ta'adda suna abin da suka ga dama kusan ya ƙare a arewacin ƙasar tamu ta Najeriya ne. To, shin wannan shine dalilin ko menene dalili? To dai ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin ji da ganin yadda za ta kaya. Amma kada ku manta ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo kuma da liking a kansa, sannan idan kun kalla sai ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, hakan yana taimakawa sosai. Muna yi muku fatan alkhairi, mu je zuwa.
Sannan wallahi mu ba karnukan siyasa ku bane. Sannan wallahi sai mun feɗe kowane biri har wutsiya. Sannan sai mun tabbatar da cewa mun wayar da kan al'umma arewacin Najeriya akan su san abin da suke yi. Ba za mu zuba ido kullum ana kashe su, ana sace su, ana garkuwa da su, ana mai yara mata da matan su fyaɗe ba. Yanzu dole lokaci yayi da za mu nuna ma arewa alƙiblar ta gaskiya, wacce daga ita idan muka gama wannan yaƙi ba za mu sake yadda a kama wani ɗan gwagwarmaya ba, ba za mu sake yadda a ɗaura wani ɗan gwagwarmaya ko a kashe shi ko a ma rayuwar shi barazana ba. Wannan aikin da za mu ɗauko a halin yanzu shine aiki na ƙarshe wanda idan arewacin Najeriya ba su yi abin da ya dace ba, za mu zura ido ma mu zama 'yan amshin shata, kasancewa ba za mu iya canza komi ba. Ba zai yiwu kullum muna hitowa muna wayar da kan al'umma ba akan su yi kaza, kar su yi kaza, su yi abin da zai amfane su, su bar abin da zai cutar da su, amma kunnen ƙashi na mutanen arewa ya hana su saurari mutane da idon basira. Wallahi tallahi za mu ba kowane ɗan gwagwarmaya shawara a arewacin Najeriya, daga an yi zaɓen 2027 kowa ya ritaya, ajiye gwagwarmaya, domin gwagwarmaya ba sana'a ba ce, sannan gwagwarmaya ba a samun komai a cikinta sai ɗan banzan wahala. Ba za mu bari ana kashe muna mutane masu ƙwaƙwalwa da tunani ba da sunan gwagwarmaya. Ba za mu bari ana kulle muna mutane da suka yi karatu, wanda suke da digirora da fanni na rayuwa da kuma kasuwanci ba da sunan gwagwarmaya da kishin ƙasa. Arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya, ya zama wajibi ku gano ƙarfe nawa ake, ku gano abin da ake gaya muku. Muddin 'yan arewacin Najeriya suka ƙara yin kuskuren zaɓen gwamnatin da za ta halaka su, to wallahi tallahi za mu rufe shafin gwagwarmaya, kowa ya tsaya ci ubansa. Wato abin da nake son muku da shi shine, ba zai yiwu a ba mutanen da ke gwagwarmaya kuɗi su ki karɓa ba saboda kishin arewacin Najeriya da kishin Najeriya, amma a zagaya ku masu jefa ƙuri'a a baku 1,000, a saye ku da 1,000 ko 5,000, ku je ku kaɗa ma azzaluman da muka daɗe muna yaƙar su ƙuri'a, su dawo su ci gaba da kama mu suna ɗaure mu, su dawo su ci gaba da bi suna kashe mu kisan mummuke, suna ƙwace muna kasuwanci da wuraren kasuwancin mu. Ni John Tech.
Gwagwarmaya ta fara lissafawa, wato ta fara zuwa ƙarshe ne zuwa zaɓen 2027. Zaɓen 2027 ne lokaci alƙali wanda zai tabbatar mana da cewa zan ci gaba da gwagwarmaya a 2027 ko zan dakata. Muddin 'yan arewacin Najeriya suka ƙara zaɓen azzalumai, to za mu zura ido mu ba su da azzalumai su ci zalunci, sannan a ci gaba da zalunta su babu dare babu rana. Addinin Musulunci ma ya ce, "Wala tulqu bi aidikum ila tahaluka", kar ku jefa hannuwanku a cikin halaka, ballantana rayuwa da mulki na demokuraɗiyya da Allah ya baka dama ka canza ko kuma ka jaddada. Allah ya ta baku damar da za ku dakatar da zaluncin da ake muku daga 2023 zuwa 2027. Idan kuka yadda zalunci ya zarce, kenan kun gamsu da irin zaluncin da ake muku, kuna neman ruɓi biyu ne. Saboda haka za mu bari a ci gaba da zalunta ku babu dare babu rana, a ci gaba da maku narkon azaba, ba za mu yi magana ba. Yan gwagwarmayan ba za a bari a ci gaba da kama su ana kashe masu rayuwa ana lahanta su ba. Su ma suna da yan uwa, suna da iyaye, sannan kuma suna da mata, kuma kowa cikin su yana so ya rayu kamar yadda kowa ke rayuwa cikin jin daɗi. Idan ta kama cewa mun gano cewa wa'annan azzaluman su kuke so su tabbata a Najeriya, to mu ma za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da su domin mu kawo maku abin da kuke buƙata, tunda zalunci kuke fatan ya ɗore. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga gabas tsakiya duniya gabaki ɗaya. Ya zama wajibi kowane ɗan gwagwarmaya fito ya jama mabiyansa kunne da cewa idan har suka ƙara zaɓar kafirci ko zalunci, to tabbas za mu bari zalunci ya ci gaba da mulkarsu ba tare da mun hito mun yi Allah wadai ko mun ce komai ba. Allah ya sa mu dace. Idan har kuna wato Allah wadai da irin zalunci da ake Najeriya, ku bayyana muna a comment section, kuma ku tabbatar da cewa Najeriya za ta gyaru. Ina da yaƙini ƙasar mu za ta gyaru. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum. Wato matsalar tsaro a Najeriya sai da taɓarɓarewa yake. Wato a jiya ne 'yan bindiga suka yi awon gaba, wato suka yi kidnapping din Major General Retire Rabe Abubakar. Major General Retire Rabe Abubakar wato babban general ne wato a Nigerian Army, wanda ya taɓa riƙe muƙamin kakakin ma'aikatar tsaro, ƙololuwar ma'aikatar tsaro na Najeriya, shine kakakinta, wato Defense Headquarter kenan, wato shine information officer na ma'aikatar tsaro na Najeriya gaba ɗaya daga 2015 zuwa 2019, a lokacin da Boko Haram suka, wato rikicin Boko Haram ya kai ƙololuwa. A lokacin shine mai fitowa ya faɗi cewa an kai hari wuri kaza, an daƙile wuri kaza, an kama kaza, an yi kaza a wannan lokaci. To shine a jiya 'yan daji, 'yan bindigan daji suka yi garkuwa da shi, yana kan hanyar tafiya zuwa a Matazu. Shi dan Matazu ne, zai tafi ɗaurin aure da shi da matarsa da direbarsa. Major General, inda suka yi garkuwa da suka yi ambush, wato suka yi kwantan bauna. A dama wato bisa ga dukkan alamu sun san da tahowarsa, ana da information din zai taho. Wannan ba ƙaramin abu bane, wannan babba ne a soja, ko wato a sojan ma ya riƙe mukami ne mai sensitive mukami, wato kakakin wato ma'aikatar tsaro na kololuwar ma'aikatar tsaro na Najeriya, wato Defense Headquarter kenan, wanda ke ya yi suna a lokacinsa. A lokacin Major General Rabe Abubakar ya yi suna a wato shi yake fitowa ya ba da ya yada wato information, labaran abubuwa da ake ciki a kansu Boko Haram da su bandit da su sauransu a wannan lokaci. To abin da ya faru kenan da shi a jiya, a inda aka yi masa kwantan ɓauna a nan Matazu, a inda wato suka tsara motar, suka fidda shi da shi da matarsa, inda wato shi kuma direban da ya ga an fitar da shi da matarsa, da shi general da matarsa, shi kuma sai ya ba da wuta. Ba da wutar da ya suka buɗa mu motar, wato shi direba, suka buɗa mu direban wuta, inda sun same shi, amma ya samu ya yi escape, wato inda suka tafi da General Rabe da matarsa, suka tafi da su cikin daji. Har yanzu ba a san inda suke ba, ba a san inda aka kai su ba, kuma har yanzu ba su bugo waya su ce ga kaza kaza kaza, dan sukan bugo waya su ce to gashi mun kama wani, muna buƙata abu kaza abu kaza. So Major General Rabe wato babban soja ne, kuma wato wannan ba ƙaramin kamu suka yi ba. Kuma wannan ya nuna cewa wato harkar tsaro a Najeriya wato daɗa taɓarɓarewa yake. Wannan Mutumin da ya rike irin wannan mukami a yi mashi irin wannan daukan a wato kazan kuku, wato wannan abu ya abin is terrible, wanda yake a yanzu haka ba a san inda aka kai shi ba, kuma ba su communicating ba, wato ba su kira su nuna gashi inda suka kai shi ba kuma ga abin da suke so. Amma tuni hukumar sojoji sun ba da umarni a inda har ya kai ga shugaban kasa, an ba da umarni duk inda Major General Rabe yake ajiye a kubutar da shi daga hannun waɗannan mutane. Kar ku manta sun ɗauke shi ne da shi da matarsa, wanda ke yanzu haka ba san inda suke ba, wanda ke kuma yanzu haka su sojoji sun bazama a wannan daji na Matazu da sauran wurare, ana can ana kan neman wato Major General Rabe Abubakar, wanda ya taɓa zama kakakin ma'aikatar tsaro na kololuwar Najeriya. To wani abu da suke faruwa kenan, wanda ke mun riga mun sani, kallo ya koma sama, wanda ke idan a hukumance idan gwamnati ba ta tsaye ba, haka za a yi tun ana yi a ƙanana, ana farma ƙanana, za a zo ana farma manya, ana abin nan. To wannan mun riga mun sani a filin daga, mun ga inda Major General, Brigadier General aka kama shi, aka tafi da shi, aka kashe so wajen so nawa, wanda ke mun ga irin abubuwa da suke faruwa. Har yanzu ba a ɗauko hanyar daƙile wannan matsala na insecurity ba a Najeriya, wanda ke kuma mutane na ta tambaya ta yaya za a yi Major General. Major General ba wasa ba ne a hukumar a harki da sojoji. Major General wanda ke daga shi sai general, ya kai kololuwa, kuma wannan position ɗin da ya rike na kakaki na ma'aikatar tsaro, kololuwar ma'aikatar tsaro na Najeriya ya rike, wannan ba karamin position ba ne shi ma, amma yake tafiya. To ta yaya, mutane suna tambaya, ya za a yi Major General yana tafiya bai da abin kare kansa ne? Bai da general, bai da kayan kare kansa a wani lokaci, ko bai da orderly, bai da waye, amma ya za a yi a ce haka kawai aka ɗauke general, general aka ɗauke shi a tsanake, babu wani resistance, babu wani abu, kuma yana tafiya daga shi sai matarsa a wannan yanki? Gaskiya akwai sakaci, akwai sakaci sosai, sakaci daga gare shi general din. Ya za a yabi wannan axis din, axis of evil, shi kadai, kuma babu wani abin da zai kare kansa da shi, wanda za a yi gumurzu da shi babu, wanda haka aka ɗauke, aka yi ambushing, ya surrender, aka ɗauke shi aka tafi da shi. To wani abubuwa da suke faruwa kenan a Najeriya, wanda yake a hankali hankali ya kamata manyan mu su fara fahimta, idan fatan ana yi akan iri irin ƙanana talakawa da sauransu, to abin daɗa ci gaba yake, daɗa faɗaɗawa yake, wanda ke zai zo za a zo ana kai ga attacking, ana tara gwamna ko ana tara wasu. To wataƙila a lokacin ne za a tashi tsaye a sabon zai. Allah ya kiyaye. Malami ne kuma fitaccen malami ne, wato a inda aka tura jami'an tsaro suka je suka kama shi, wato a gidansa, ana gobe sallah aka kama shi, a inda a wajen kama shi sai da aka ɗauki ba daɗi da mabiyarsa, wanda sai da aka yi amfani da barkonon tsohuwa da sauransu kafin aka kama shi. Wato kama Sheikh Muhammad Ishaq Kindo ya jawo cece kuce wato a kafafe daban-daban na duniya, saboda babban malami ne, fitaccen malami ne na Sunni, shine wato shugaban Council of Ulamas na ƙasar Burkina Faso, Sunni Ulamas na ƙasar Burkina Faso. Wato fitacce ne. A lokacin da aka kama shi, duk da ita ƙasar Burkina Faso bata fito officially ta yi bayani akan, a bisa rahotanni da muke samu, bata fito ta yi officially ta yi bayani akan dalilin kama shi ba. To amma kama shi ba zai rasa nasaba da wato wani martani da ya mayar ba a bisa wani doka da ita ƙasar ta kafa akan wato takaita ko kuma regulating din wato masallatai, a inda wato dokar draft din a inda take cewa ya kamata a regulating din masallatai, Yanda ba bai kamata a riƙa sa masallatai akan hanyoyi ba da kuma barkatai ko ina, ya kamata a centralizing masallatai da sauransu. A kar kuma ta wannan abu ba sabon abu ba ne, ko mu nan a Najeriya mun samu wannan lokacin Buhari, lokacin da ke mulkin soja, ya nemi takaita masallatai, a inda wasu wurare ma an tafi an rugurguza masallatai na kan hanya, ƙananan masallatai da sauransu, wanda ke duk wanda ya san abin da ya faru ya faru a lokacin Buhari. Wato su shugabanni na soja suna da wani aƙida, aƙidan regulation, wato ta inda za su wato ta daƙile abu saboda wani abu da suka hanga. To a wadda ke dama ita wannan bidiyo, abin da muka sa muka yi saboda mu ba da shawara akan wato shi ga shugaban ƙasar Burkina Faso ɗin, da kowane ɓangare wato akwai akasi da aka samu, wanda ke shi wannan sheik ɗin, sheik ne ba a taɓa samun shi da alaƙa da tashin hankali ba, ba a taɓa samun shi is respected, wato mutum ne mai kima da sauransu, wanda ke shi kuma wato shugaban ƙasar Burkina Faso shi ma mutum ne jajirtacce, wanda ke shi ma an sani ya zo da gaske yake, yana so ya kawo gyara. So kuma yana da ƙalubale daban-daban, ƙalubalen wato extremism na addini, wato tsatsauran ra'ayi na addini, wanda shi haifar da irin ƙungiyoyi irin su JNIM, Alka'ida da ISIS, wanda suka addabi Burkina Faso, wanda ke mun sani, wanda ke abin da ya spreading a wannan yanki zuwa Mali, zuwa Niger, zuwa Nigeria da sauransu. To a kusan dalilin da ya sa ma suka hau mulki kenan, irin su wato Captain Ibrahim Traore da irin su General Goita da irin su General Tchiani da sauransu. Kusan abin da ya sa suka karɓi mulki kenan, saboda irin ƙalubale da wannan yanki ke fuskanta, wanda ke ba wannan yanki ba ne, Afirka gaba ɗaya na shayin bidiyo tana fuskantar ƙalubale na wato ta'addanci da sauransu. To a wannan doka da shi Captain Ibrahim Traore ya kafa, a inda ya ce wato baza masallatu wato akan hanya, a office office da sauransu, za a soke shi. Ya kamata a samu centralized wuri da za a riƙa zuwa ana sallah, kiran sallah a sa a yi control kiran sallah da sauransu. Wanda ke ya maganan a kar a manta, ƙasar Burkina Faso akwai Kristoci, wanda ke a statistic wato yawan musulmai na Burkina Faso 64 ne a percent, wato kaso 64 musulmai ne, kaso 30 da wani abu wato Kristoci ne. A kar ku manta, ita ƙasar Burkina Faso wato kusan ma saboda a da can kafin shigowar ta'addanci da sauransu, ƙasa ce wanda akwai religious tolerance, wanda ke duk da musulmai suka fi yawa, amma kuma Kristoci sun fi mulkin ƙasar Burkina Faso. Muka fara tun daga lokacin su Maurice Yaméogo, wanda yake shi ya fara mulkin ƙasar abin. Akwai irin su Thomas Sankara, Krista ne, akwai irin su Captain Blaise Compaoré, Krista ne, da sauransu. Kusan a dukkan shugabannin ƙasar Burkina Faso, shugabanni biyu ne wanda suka yi mulkin Burkina Faso wanda ke musulmai ne. Wato akwai General Sayi Zerbo, musulmi ne, sai kuma shi wannan Captain Ibrahim Traore, shi ma musulmi ne, amma duk sauran Kristoci ne, duk da percentage na musulmi ya fi yawa a Burkina Faso saboda yadda zamantakewa da sauransu. Amma wannan abu ya so mu canza saboda shigowar ta'addanci da sauransu da wasu aƙidu, wanda ke mun ga abin da ya faru kwanan nan bayan an kama shi wato Sheikh Kindo. Akwai wani ma Sheikh Traore wanda aka kama shi a wato Guinea Conakry. Shi kuma wannan abin nashi ma ya wuce gona da iri, saboda cewa wato duk wani wanda ba musulmi ba, bai musulunta ba, a kashe shi, wanda ke tuni shugaban ƙasar Guinea Conakry ya je ya sa an kama shi. Saboda haka shi na Guinea Conakry abin da ya fito ya faɗa kenan, shi Sheikh Traore, Abdulkarim Traore, inda ya ce duk wanda ba musulmi ba. So akwai extremism a wannan yanki, kamar da muka ce, wato a waɗannan relocation na ta'addanci irin su ISIS, Al-Qaeda da sauransu wanda suka dawo Afirka, wanda ke abin yana yaɗuwa. So wannan ya prompting leaders irin su shi Captain Ibrahim Traore da sauransu, wanda ke dama akan wannan dalili su kawo wannan mulki, saboda wannan wuri ya zama wato wani dandali ko kuma wani den na ta'addanci. To a wannan doka ba zai rasa nasaba da irin wannan abin da ake so a daƙile ba, saboda dole a ɗau mataki.
Unfortunately, shi wannan malami, wato Sheikh Kindo, wato fitaccen malami ne kuma respected malami, ba taɓa samun shi da irin waɗannan wani abu. Hasali ma Sheikh Muhammad Ishaq Kindo suna ɗaya daga cikin wanda suka ba wa shi Captain Ibrahim Traore goyon baya, wanda suka yi na'am da zuwansa kuma suka yi na'am da irin aikace-aikace da ya zo yana yi, wato kuma sun ba da goyon bayan shigowarsa, ɗaukar karɓan mulkinsa, sun ba da goyon baya sosai. Kuma mutum ne yana fitowa ana jin wa'azinsa, ba a bai taɓa wa'azi akan wato ta'addanci ko extremism da sauransu ba, yana yin wa'azi akan haɗin kai da sauransu. So an samu wato doka ce wanda yake dama dole ne idan ita gwamnati ita ce kololuwa na doka, idan ta sa doka dama dole a bi. To mun samu irin wannan a Najeriya so da yawa. Mun ga lokacin da aka yi corona, a inda wato gwamnan Kaduna, wato Nasiru El-Rufa'i, ya ba da doka kada ma a yi sallar Idi, sallar Juma'a da sauransu, wanda ya sa matsala da wasu malamai irin su Sheikh Yabo da sauransu, wanda har ya sa suka samu matsala har aka je aka kama Sheikh Yabo and the rest. Wannan doka ce. To duk dai abin da ya kamata mu fahimta, saboda akwai wasu bidiyo da suka riƙa fitowa wanda ke yawancin su AI ne. Akwai inda aka nuna wato wasu malamai wanda aka kama su magoya bayan shi Sheikh Kindo suna ɗauke da bulo da ƙasa da waye. Wannan duk AI ne saboda a asasa wato a daɗa rikita abin, a haddasa rudani da sauransu. Wanda ke kuma shawarar da muke ba ita gwamnatin Burkina Faso shine ta fito ta bayani officially kuma a zauna, wato diplomacy. Mu muna yawan magana akan diplomacy. Diplomacy yana da tasiri sosai a rayuwar duniya, wato da yaƙi da komi yana tafiya kuma ana diplomacy ana so. Wannan shawarar da muke bayarwa, a kira wato duk wani lokacin da za a yi wannan dokoki, akan kira su manyan malamai a zauna da su, ga abin da muke so, muna son goyon bayan ku da sauransu, a yi explanation da sauransu. Sannan kuma irin wannan yakan in ya faru akan zo a kira wato ƙungiyoyi daban-daban wanda suke da alaƙa da shi irin wannan abubuwa, a zauna da su, sannan a tattauna, sannan a fito da abin nan wanda ke tilas ne dama a bi doka, saboda shi abin da shi wato shi Captain Ibrahim Traore ya hango shine gyaran ƙasa ɗin. So wanda shi kuma Sheikh Kindo yana ganin kaman wani tauye haƙƙi ne na addini ka ƙayyade wasu abubuwa. So duka akwai akasi wanda ke dukkan su kowanne dai yana so ya kare, wato shi ƙasar yake duba, shi kuma Sheikh addini yake duba kuma da right na kai worshiping. Shi kuma Captain Ibrahim Traore shi ƙasar yake duba, safety na ƙasan da kuma yadda zai kare ƙasa a matsayinsa na shugaban ƙasa. To wannan abubuwa da suke faruwa kenan, wanda yake ya kamata ita gwamnatin Burkina Faso ta fito ta bayani, sannan kuma a zauna da wato mahukunta, a zauna kuma da wannan ƙungiyoyi a yi bayani, sannan kuma a samu fahimta.